Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne ɗafi. Ɗafi na ɗaya daga cikin hanyoyin ginin kalma da Hausa take taƙama da su. Idan aka ce ɗafi, ana nufin ƙari da ake yi wa saiwar kalma a farko ko a tsakiya ko kuma a ƙarshe. Idan aka samu wani harafi ko wani ɓurɓushi aka liƙa wa saiwar kalma a farko ko a tsakiya ko kuma a ƙarshe, to wannan ɓurɓushin ko wannan liƙin ko wannan ƙarin shi ake kira ɗafi. A Ingilishi ana kiransa affix, wato affixation. Kenan tunda an samu cewa ana wa saiwar kalma ƙari a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, hakan na iya kai ga fahimtar cewa akwai ire-iren ɗafi har guda uku: wanda ake yi a farko da wanda ake a tsakiya da kuma wanda ake yi a ƙarshe. Kafin mu bibiyi ire-iren waɗannan ɗafin na farko da na tsakiya da kuma na ƙarshen, ya kamata mu fahimci me ake nufi da saiwar kalma. Tunda mun ce ƙari ake yi wa saiwar kalma a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, to mece ce wannan saiwar kalmar ko yaya saiwar kalma take? Yanzu idan aka ce saiwar kalma, ana nufin wani sashe ne na kalma da ba ya sauyawa, wato wani ɓangare ne na kalma da ba ya sauyawa. Kenan a yanzu muna iya fahimtar cewa kowane sashe na kalma na iya fuskantar sauyi, amma saiwar na nan ƙyam ba tare da jirkicewa ba. Farkon kalma ko kuma farkon na iya jirkicewa, tsakiyar na iya jirkicewa, amma ƙarshen ma na iya jirkicewa, amma saiwar na nan kamar yadda aka sani. Yanzu kuma ya kamata mu san to yaya ake iya cire saiwa daga jikin kalma? Tunda an san kalma, mun yi bayanin kalma a darasin da ya gabata. Yanzu ta yaya za mu iya cire saiwa a jikin kalma? Idan aka samu zubin kalmomi waɗanda suke ɗauke da wasali a ƙarshe, kenan gaɓar ƙarshe na wannan kalmar ko ƙarshen wannan kalmar na ɗauke da wasali a ƙarshe, to akan cire wasalin ne kawai, sauran abin da ya rage ya zama saiwa. Idan aka shafe wasalin ƙarshe na kowace kalmar da ke ɗauke da wasali a ƙarshen, abin da ya rage shi ake kira saiwa. Misali, karanta, karanta. Idan ana so a cire saiwa a jikin nan, idan aka shafe wasalin ƙarshe, abin da zai rage zai zama karant. Idan keke ne aka ce, idan aka shafe wasalin ƙarshe na keke, abin da zai rage shi ne kek. Kek a nan shi ne saiwar kalmar keke. Kujera, kujer. Littafi, littaf. Kasuwa, kasu. Doya, doi. Hula, hul. Kaza, kaz. Yaro, yar. Leda, led. Ta haka ake iya cire ko ake iya gane saiwa a jikin kalma. Abu na biyu kuma da ya kamata mu fahimta dangane da saiwa a nan shi ne, tunda mun ce idan kalma Na ɗauke da wasali a ƙarshe, akan shafe wasalin ƙarshen ne kawai. To idan aka ci karo da kalmar kuma da ba ta ɗauke da wasali a ƙarshe fa? Kalmomi irin su takwas, irin su ragas, kamar a ce ɗungurungum, kamar a ce karkaf, kamar a ce birjik, kamar a ce ƙurungus da sauransu. Za a ga cewa waɗannan kalmomin dukkansu sun zo ne da rufaffiyar gaɓa, wato gaɓar da ba ta ɗauke da wasali a ƙarshe, wato kowace kalma a ciki na ɗauke da baƙi ne a ƙarshe. A irin wannan yanayi akan hukunta kalmar ce sukutum ɗinta gaba ɗayanta a matsayin saiwa, kenan ba a shafe harafin ƙarshe. Saboda me? Dama wancan hukuncin mun ce akan shafe wasalin ƙarshe ne. To yanzu wannan kalmar, waɗannan kalmomin sun zo ne a tsurarsu ɗauke da baƙi ko baƙaƙe ne a ƙarshensu. Dangane da haka dukkansu sun kasance saiwa kenan. Idan muka koma kuma baya muka ɗauki waɗancan ɗafin da na yi magana cewa akan yi a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, za mu fahimci cewa akwai ire-iren ɗafi har guda uku. Na farko ana kiransa ɗafa goshi. Idan aka ce ɗafa goshi, ana nufin ƙarin da ake yi wa saiwar kalma a farko. Duk wani liƙi da aka yi wa saiwar kalma a farko shi ake kira ɗafa goshi, wanda a Ingilishi ake kiransa prefix. Kenan a nan farkon kalma shi ne goshin wannan kalmar. Farkon kalma nan ne goshin kalmar, kuma farkon kalma shi ne ta gefen hagu ta inda ake fara rubutun boko. Na biyu kuma akan kira sa ɗafa ciki. Idan aka ce ɗafa ciki, ana nufin ƙari da ake yi wa saiwar kalma a tsakiya. Akan tsaga, akan fasa tsakiyar saiwa sai a saƙa wani harafi a ciki domin samar da ɗafa ciki, wanda a Ingilishi ake kiransa infix. Kenan tsakiyar kalma nan ne cikin kalma. Na uku ana kiransa ɗafa ƙeya. Ɗafa ƙeya da Ingilishi ana kiransa suffix. Abin da ake nufi da hakan shi ne ƙari da ake yi wa saiwar kalma a ƙarshe. Kenan ƙarshen kalma nan ne ƙeyar wannan kalmar. Idan aka ƙara wani abu a ƙarshen saiwa, an samar da ɗafa ƙeya kenan. Kenan yanzu za mu iya gamsuwa cewa a Hausa muna da ire-iren ɗafi aƙalla guda uku. Akwai ɗafa goshi wanda ake a farkon kalma, akwai ɗafa ciki wanda ake a tsakiyar kalma, sannan akwai ɗafa ƙeya wanda ake yi a ƙarshen kalma. Wajibi ne ɗalibi ya fahimci cewa, ko kuma duk wani mai nazarin harshen Hausa dangane da ɗafi ya fahimci cewa ba wai dukkan harsunan duniya ne suka amince da ire-iren waɗannan ɗafe-ɗafen ba. A Hausar ma akwai masanan da ba su yarda da ɗafa ciki ba. Akwai wani shehun malami a.
Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, yana daga cikin waɗanda ba su yarda da cewa Hausa tana da ɗafa ciki ba. Shehun Malami Bello Alhassan Yaro Sodangi ya yi karance-karancensa a Germany da sauran ƙasashe na duniya. Don haka akwai masu ganin cewa akwai ɗafa zage ko ɗafa zagau da makamantan haka. Kenan a nazarinmu na yau ko a harshen Hausa, a iya nan za mu tsaya a kan ɗafa ciki da ɗafa ƙeya da ɗafa goshi, wato da ɗafa goshi da ɗafa ciki da kuma ɗafa ƙeya. A darasinmu na gaba za mu kawo misalai na ɗafa ciki da kuma misalai na ɗafa ƙeya da kuma misalai na ɗafa goshi. Wato za mu kawo misalai na ɗafa goshi, za mu kawo misalai na ɗafa ciki, sannan za mu kawo misalai na ɗafa ƙeya. A nan zan dakata tare da fatar za ku yi haƙuri ku mana subscribing, ku daure ku mana subscribing, ku mana sharing, ku yi commenting. Idan da ƙorafi ko gyara ko wani abu makamancin haka, muna maraba da haka.